Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanta muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Na jima kafin bacci ya ɗauke ni, da safe kuma na tashi da wata iriyar kasala da damuwa. Dan ina idar da sallar asuba ko hijabin da yake jikina ban cire ba. Na kwanta akan darduma, idanuwana kawai na rufe ba don ina bacci ba, sai dan tunane-tunanen duniya da kuma rayuwa. Hakika abin da ya faru tsakanina da Khalid ya tsaya min a rai. Na rasa yadda zan yi na tunkari Gogo da wannan maganar, gashi kuma ina jin nauyin Baba Iro. Na tunkare shi na ce masa ɗansa yana mimmai. Hakika al'amarin da akwai nauyi da kuma kunya ta gaske. Ko da ya yarda, amma Gogo da ita da mahaifiyarsa Ummatu ba za su taɓa yarda ba. Za su ce sharri ne masa, amma hakika lamarin gaskiya da akwai ban tsoro sosai da firgici a cikinsa. Ina jin tsoron ranar da zai sami galaba a kaina. To kuwa tun kafin wannan rana ya zama dole, ya zama wajibi a gare ni na nemar wa kaina mafita. Idona a rufe na soma jin ƙaurin maganin jiya yana shiga hancina, da sauri na buɗe idanuna tare da miƙewa zaune. Ina kallonta tana tsaye a kaina, hannunta riƙe da ƙaramin kasko tana turara min hayaƙi. Da saurin gaske na miƙe don har sai da na buge ta wajen fita, na tsaya a tsakar gida ina mai da numfashi. Wani irin jiri da ciwon kai ne ya soma taso min. Fitowa ta da hayaƙin tana faɗin, "Sai dai in waje zaki fita, amma duk inda zaki shiga a gidan nan sai na turara miki wannan hayaƙin. Dan ba zan yi asarar kuɗina ba a banza." Ido jawar na kalle ta tana ƙara kusanto inda nake, na ce mata, "Gogo, kina so baƙin cikin ku ya kashe ni ko?" Shiru gogo ta min, bata ce min komai ba, tana ƙara kusanto inda nake tana ci gaba da turo min kaskon hayaƙin. Da na fahimci tana ƙara turo kaskon hayaƙin inda nake, sai na sauri na sanya takalmina, da sauri na nufi hanyar fita daga gidan kamar wata zarariya. Gogo ta bi ni da kallo tana faɗin, "A fita zaki kuwa?" Ko kallon inda take ban yi ba, na sanya kafa na fita daga gidan. Karo muka buga da shi a lokacin da yake ƙoƙarin shigowa gida, hannunsa riƙe da wata ƙaramar leda. Yanda ya ga jikinta na rawa ya sanya shi riƙe hannunta a natse yana faɗin, "Anti Sa'ida, ina zaki? Yau fa Asabar, ba makaranta." Zuciyata ta karye, na daure ban bari hawayen sun zubo ba, na ce masa, "Sake ni." Ya girgiza kai. A tausashe ce, "Ba zan sake ki ba anti, don na lura ba a cikin hayyacin ki kike ba." Tsira masa ido na yi ina kallon sa, shi ma ya tsira min nasa idanun. A haka Baba Ire ya shigo ya same mu. Gyaran muryar da Baba Ire ya sanya muka ankara da shi. Ya tambaye mu, "Lafiya na gan ku a tsaye haka tsuru-tsuru?" Hannuna da ke cikin nasa ya ƙara riƙewa, ya ce, "Da alamun babu lafiya baba, don nima na zo shigowa muka karo da ita za ta fita a gigici." A natsa Baba Ire ya dube ni tare da faɗin, "Sa'ida, lafiya dai?" Hawayen da nake ƙoƙarin dannewa suka kubce. Na girgiza kai tare da faɗin, "Kawo, maganar dai guda ɗaya ce." Dubana Baba Ire da alamun tausayawa ya ce min, "Goggo ce ko?" Na gida masa kai tare da faɗin, "Eh, tun jiya ta hana ni zaman lafiya a ɗakinta. Tana ta damuna da turara hayaƙi wai aljanu gare ni. Kawai yanzu ina kwance na ganta a kaina tana ta famar banka min hayaƙi." Girgiza kai Baba Ire ya shiga yi yana mamakin halin rigima irin na mahaifiyarsa, sannan ya ce da ni, "Sa'ida, mai shiga gidan za a sasanta." Na ce da Baba Iro, "Ni fa idan ba hayaƙin nan ta daina bankawa ba, ba zan shiga ɗakinta ba." Khalid ya ce, "Mu shiga gidan, duk inda hayaƙin yake zan nemo shi na jefar da shi." Jin wannan maganar da Khalid ya faɗa ne ya sanya ni na yarda muka shiga gidan tare. Tsaye suke ita da Ummatu suna magana, "Wallahi aljanu ne da ita, gashi nan tun daga jiya zuwa yau ta kasa natsuwa a cikin gidan sakamakon turaren da nake yi mata. Kin ga yanzu ma gashi nan da na ɗauko ina yi mata ta yi waje a gigice." Ummatu ta ce, "Aiko tun da an gano bakin zara sai a ci gaba da neman mata magani." Shigowar mace ta sa duk suka shiru suna kallon mu. Muna shigowa Khalid kai tsaye ɗakin Goggo ya nufa yana neman maganin. Goggo kamar ta sani ta ɗauki maganin ta bawa Ummatu ta ɓoye mata. Kawo Iro ya dubi Goggo tare da faɗin, "Goggo, don Allah wannan wace irin rayuwa ce? Ya kike nema ki firgita yarinya kike ce mata wai tana da aljanu, ina aljanun suke?" "Goggo, na faɗa miki ki daina yarda da surutan mutane akan wannan yarinyar. Shi aure lokaci ne da shi, idan lokacin ta yayi za ta yi. Amma don Allah goggo na roƙe ki ki daina ɗora mata larura, yanzu ina amfanin wannan abin da kika yi, da sanyin safiya kin banka hayaƙi a gida, kin gigita 'yar mutane ta fita waje. Dukin bikin firgita ta, tunda ta ce ba ta so ba sai ki ƙyale ta ba." "Kai Ibrahim, ba fa zan yi asarar kuɗina ba, dole sai na yi hayaƙin nan. Tun da ɗakina ne, idan ba aljanna ne da ita ba me yasa take guduwa, mu da muka shaƙi hayaƙin me yayi mana?"
Saboda haka ba zan fasa abin da na yi niyya ba, idan tana da inda za ta je ta tafi. Khalid ne ya fito daga ɗakin fuska a murtuke, ya dube ta tare da faɗin, "Gogo, ina hayakin yake? Muga irinsa." Kallonsa kawai ta fahimci abin da ke gudana, ta ce masa, "Ai shi kenan. Ragowarsa kenan, kuma na riga na zuba auta." Kawu Ibrahim ya dube ta tare da faɗin, "Gogo, jiya ma haka kika ce, kuma gashi yau da safe kin sake kunna hayakin." Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Kun yi min taron dangi kenan, yanzu kuna nema ku ƙaryata ni." Hankalin Kawu Ibrahim ya tashi yana ta rarrashinta, Gogo tana ta kuka. Kawu Ibrahim ya dinga bata haƙuri, Gogo ta ce, "Ai ‘yar ɗan uwanka ta fi ni a gurinka, tun daga sha kanta kana nema ka ƙure ni." Ibrahim ya ce mata, "A'a Gogo, wallahi ba haka ba ne, ina ni ina ƙure ki. Na yi laifi Gogo, a yafe mini." Bata ce komai ba, ta tashi ta shige ɗakinta ta bar mu a tsaye a gurin. Kallonsa ne na ga duka hankalinsa ya tashi, na ce masa, "Kai haƙuri kawo, babu komai, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan ci gaba da haƙuri da halin Goggo." Ya ce, "Yau Sa'ida, dama abin da nake so in ji daga gurin ki kenan. Ki yi ta addu'a kin ji ko, komai mai wucewa ne." Cikin dauriyar zuciya da dagiya na ce, "To kawo, na gode." Gurin su ya nufa ya bar mu tsaye ni da Khalid. Khalid ya dube ni tare da faɗan, "Anti Sa'ida, ki haƙuri, duk inda ta aje hayaƙin a ɗakin zan binciko shi." Na ce wa Khalid, "Ƙyale ta Khalid, ɗakin ta ne, duk abin da take so ta yi a ɗakin." "Eh, ɗakina ne, idan kin yi zuciya kada ki ƙara shigowa." Tana daga cikin ɗaki take maganar, ya ce, "Goggo, wace iriyar magana ce wannan? Haɓa jarumi, ai dole ne raina ya ɓaci akan wannan al'amarin. Ranar da na je karɓo maganin nan wuni ne ban ci ba ban sha ba, salloli na ma a ranar sai haɗa su na yi. Amma Sa'ida ta zo ta ringa neman kwatsa min ƙasa a ido. To wai wa ya sa ki ne? Na ga sai da na ce kar ki je. Okay, zan je har gidan uwalan, ita da take jan ki yawo gurin masu magani na gargaɗe ta. Ni ba Baba Ira ba ne da in kin yi min baki zai kama ni." Kuka Gogo ta sa daga ɗaki tana faɗin, "Khalid, kada ka je gidan uwale ka ci mutuncinta, bata cancanci haka ba." Labulen ɗakin Khalid ya ɗaga yana faɗin, "To idan ba kya so na je gidan uwale, ɗauko min ragowar hayaƙin." Gogo ta ce masa, "Ta shigo ka karɓa." Da sauri ya shiga ɗakin, ni kaina na ji wani sanyi a raina. Wani tsohon magani ta ɗauko a ƙarƙashin gadonta a cikin wata tsohuwar leda ta miƙa masa, tare da faɗin, "Gashi, ni wannan jaraba ta ishe ni." Karɓar maganin Khalid ba tare da ya tanka mata ba ya fito daga ɗakin. Yana fitowa ya ce min, "Ki kwantar da hankalinki, ga maganin nan na karɓa, zan fita na zubar da shi." A take a lokacin ina kallon hannunsa na gane cewa ba maganin ba ne. Domin wancan maganin a kulle yake a bakar leda, wannan kuma a yalwar leda yake. Kallon shi kawai ne na girgiza kai, na wuce abuna na shiga ɗakin, na tarar da ita tana murɗa rediyonta. Ta kalle ni ta ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take yi. Gurin da na kwanta jiya na nufa, na ɗauki wayata na nemi bakin gado na zauna na kunna wayar ina dube-dube. Umma ta ce ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da jug ɗin kunu. Ɗaya hannun nata kuma riƙe da madaidaiciyar silba da ƙosai a ciki, abin da ya bani mamaki. Cikin mutuntawa da girmamawa Goggo ta karɓa, ta ajiye tare da faɗan, "Sannu 'yar albarka. Ai Ibrahim ya yi sa'ar mata, Rabi, wallahi ina jin daɗin zama da ke. Saboda kina mutunta ni, Allah ya miki albarka." Ita kanta Umma ta sai da ta yi mamaki da yake ta san halin Goggo, sai ta yi dariya kawai ta girgiza kai ta fita daga ɗakin. Ni ma da na san da ni take ban tanka mata ba, na shiga dube-dube a cikin wayata ina duba text ɗin Alhaji Nura ina mamakin al'amarin. Kiransa ne ya katse ni, da sauri na ɗaga wayar na kara a kunnena. Yanda na ji ya amsa gaisuwa ta ya sanya jikina ya sanyi. Na ce masa, "Alhaji, na ga text ɗinka amma ban fahimci abin da kake nufi ba." A ɗan fusace Alhaji Nura ya ce, "Sa'ida, kada ki mayar da ni ƙaramin yaro mana. Jiya kin tura min text ɗin da ya hana ni bacci, amma yanzu kina wata magana." A natse na ce masa, "Alhaji, ka yi haƙuri, ka yi min bayani yadda zan gane, na dai ga text ɗinka amma ban yi maka reply ba." A jera zuciya ya ɗan sauke tare da faɗin, "Haba Sa'ida, ni fa ba yaro ba ne da za ki wasa da hankalina ko kuma ki shigo min da wasa. Da gaske nake auren ki zan yi, amma me yasa baki fito kin gaya min ba? Kin san akwai alƙawarin aure tsakaninku da wannan yaron Khalid. Amma baki sanar da ni ba kike yin wasa da hankalina." Jikina ya sanyi na ce masa, "Wannan wace irin magana ce? Waye kuma Khalid?" Lokacin da na yi maganar ya daidai da lokacin da ya shigo ɗakin. Shi da Goggo suka zuba min ido suka shiru suna kallo na. Na ci gaba da cewa, "Alhaji, ina tambayar ka kai shiru. Waye Khalid? Waye Khalid da har kake wata magana a kansa? Yanzu a duniya na rasa mijin aure sai Khalid? Don Allah Alhaji ka daina wannan maganar. Kuma saƙon da ka gani mai bi shine ɗauki wayata a bayan idona ya turo maka, amma ni wallahi da hannuna ban tura maka sako ba."
Ajiyar zuciya sauke tare da faɗin, "Okay, har na ji daɗi a cikin zuciyata. Yanzu ina maganar mu ta kwana?" Na ce masa, mai yiwa yau ko gobe zan yanke shawara insha Allah. Ya ce da ni, "Haba Sa'ida, wace irin shawara ce wannan da har yanzu ba a yanke ta ba?" Na ce, "Alhaji, ka ƙara haƙuri don Allah, insha Allah za ka ji ni." Ya ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Sallama muka yi, na kashe wayata. Na kalle shi rai a ɓaci, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Sai wani irin kallo yake min. A fusace na ce masa, "Khalid, waye baka izinin ɗaukan min waya?" Kai tsaye ce min, "Ni na bawa kaina izinin ɗauka, ko kina da abin da zaki ne?" Cike da mamaki nake kallon sa, ya zare min manyan idanuwansa da suka rine suka yi jajir tare da faɗin, "Ni kike ciwo fuska ko?" Na ce masa, "Me abincin fuska, sarkin tsaurin ido? Ina kai ina Alhaji Nura da har za ka ɗauki wayata ka tura masa saƙo? Ka san dai ya kusa haifar ka ko?" Yana ƙoƙarin yin magana gwaggo ta ce, "To dai kusa haifarsa sai me? Me zai nuna masa? Namiji yake, shi ma namiji yake. Sannan duk abin da yake da shi shi ma yana da shi, sai me?" Juya fuska ta ne na kalle ta, tace, "Marar mutunci wadda bata san wanda yake santa ba. Da mai Alhaji Nura ya fi Khalid da har zaki riƙa ci masa fuska?" Na ce mata, "Kin ga gogo, ki cire kanki daga cikin wannan maganar, babu ruwanki. Ni babu wanda ya isa yi min dole a gidan nan, kuma wanda nake so shi zan aura. Bana auren ƙaramin yaro, a ƙyale ni." Goggo ta fashe da kuka tare da faɗin, "Zaki ne zaki ne ko kuma duka na zaki? Na ga kin zaburo, butuli kawai." Hawaye ne suka ci gaba da shararo min daga cikin idanuna. Na ce, "Menene butulci kuma? Ina zaune a gado na mahaifina kuma ina ciyar da kaina, sai me kuma da har zaki kira ni da wannan kalmar?" Jikinta ne ya sanyi kuma ganin ina kuka, girgiza kansa ya fita daga ɗakin, zuciyarsa kamar ta babbake saboda tsabar ɓacin rai. Bayan fitarsa miƙewa ne ina haɗa kayan wanki, ina kallon ta tana satar kallona, na ci gaba da abin da nake yi. Ce min ta, "Sa'ida, kin ga ƙosan yayi kyau, gashi da zafinsa, ki zuba kunu ki sha kafin ki fara wankin." Na ce mata, "A'a gogo, ba zan sha kunu ba, ki sha kawai." Shiru ta kawai tana kallo na, na ci gaba da haɗa wanki na. Tsan na haɗa kayan wanki na, na fita da su bakin rijiya na zube su. Komawa ne ɗakin na ɗauko Indomi ƙwaya biyu, na ɗauki ƙaramin gas ɗina na kunna, na ɗauki tukunya na zuba indomin a ciki. Ina zaune a gurin ta dahu, na juye a plate. Na zauna nan tsakar gidan a natsa na soma ci, ina ci ina nazarin rayuwa. Wani gogo take kira da butulu, rayuwa kenan. Ina zaune da plate ɗin Indomi a gabana, na ga ya shigo gidan, kallo ɗaya na masa na kau da kaina daga inda yake. Gani ne ya tsaya yana kallon kayan wanki na da na jibge a bakin rijiya, minti 2 ya wuce ya bar gurin. Miƙewa ne na share tsakar gidan, sannan na koma ɗaki na haɗo kayan wanke-wanke na fito da su bakin rijiya na aje. Koma ɗakin ne na same ta ta fara kaɗin lagwani, na ce mata, "Goggo, zan fara wanki, ina so na share miki ɗaki kafin na fara." Ce min ta, "Ki je ki fara wankin ki, in na tashi zan share da kaina." Ba tare da na ce mata komai ba na fita daga ɗakin. Ganin sa ne zaune a bakin rijiya, daga shi sai gajeren wando, yana wankin kayansa na bal. Tsigar jikina ta tashi, na tsani na gan shi babu kaya a jikinsa, sai na ji na shiga wani irin yanayi. Ji ne kamar na koma ɗaki na zauna sai ya gama abin da yake yi sannan na fito ne wanki na, sai dai na daure na fito na zauna ja bokiti da ruwa a ciki. Na zuba omo na sunkuya na soma wanki na. Shiru gurin ne yana ta faman cuɗa kayansa, ni ma ina cuɗa nawa. Sunkuya na ɗan gyara sai karab na kama shi yana satar kallon ƙirjina. Cikin dabara na dubi gurin sai na ga ashe wuyan riga ta ne ya zame gaba ɗaya, breast ɗina sun fito ana kallon su a waje. To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media cewa mun buɗe sabuwar tasha don Hausa Novel zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.